Sai da aka kawo hujja. Don da ba shakka ana ta faɗa, ana ta faɗa, amma ina hujja? Ko kotu ka je, babban abin da za a tambaye ka shine hujja. Ina shaida, ina kaza, ina kaza. To kun san wannan hujja muhimmin abu ne. Saboda haka kuma wani lokaci sha'anin al'umma yana da wahala. Inda kamar tun da farko mun yi tsalle, mun ɗau wani mataki tun da farko-farko, kada ku yi mamaki daga cikinku za a samu waɗansu wanda za su soke mu. Daga cikinku za a samu waɗansu ce kai wannan gwamnati bata kyauta ba, domin ba su ga zurfin al'amarin ba. To saboda haka muna gode maku, kuma Allah ya saka muku da alheri. Kuma muna roƙon gobe Juma'a, in Allah ya kai mu, lallai huɗubarku ta zamana akan wannan al'amari da kuma nuna izgilanci da aka yi wa addinin Musulunci da kuma kiran al'umma kada su goyi bayan wannan abu, kada su ji tausayin wannan abu. Domin abin da yake faruwa a Kaduna, a Zaria, an ban mutum ya yi ƙarfi, wannan ba za mu bashi ya ƙarfi ba. Amma rashin barinsa ya ƙarfi banda gwamnati, akwai al'umma. Tunda mutum zai fito ya shaƙiyanci a yi masa tafi, ita gwamnati sai ta nemo polis. To kafin ta nemo polis ɗin nan ya je an tai masa tafi. Saboda haka sauran al'umma sai su ce, a wanda ake wa tafi, ai yayi abin kirki. Shi kuma polis da ya zo, ya wanda ake wa tafi kuma ka zo za ka matsa mashi. Tunanin fa ɗan adam fa kenan fa. Amma idan mutum ya fito da shaƙiyanci ka ce a'a, tur, tun daga lungu, tun daga lungu ba mu yadda ba, ƙarya kake yi. Amma an bar mutum ya haɗa matasa, ya haɗa matasa, ya haɗa matasa, sannan kuma kawai shi kenan an bar shi ya bunƙasa, bijimi ya girma. Sannan a taho wajen gwamnati. Gwamnatin ta je sai dai harbi.
Gaskiya.
To mutane nawa ne za su rasa ransu akan wataƙila da tun da farko an ce sam sam ba mu yadda ba. Ana zagin annabi a wannan guri, wallahi ba wanda ya sai sake zuwa wannan guri ya zagi annabi. Ba wanda za mu sake yadda ya zo unguwanmu ya zagi annabi, ba za mu yadda da wannan ba. Sannan sai gwamnati ta zo ta ce muku kun yi laifi. Ai ba haka ake yi ba. Saboda haka kuma ana buƙatar taimakonku. Imanin nan fa ɗaya ne. Abin da muke karewa ɗin nan ɗaya ne. Saboda haka masu addu'a su yi addu'a. Matasa majiya ƙarfi su ma suna da imani. Amma kawai abin mutum ya bunƙasa, ya tara mutane, ya yi shiga sosai. Ya shige annabi, ya tasamma annabi.
Sahabbai ba a maganarsu. Ya zo ya gama da annabi. Ga irin shigarsa. Saura kana ce Allah ne. Idan kowa ya haka, inda fa za ku kai kenan. In kowa ya haka. Wanda suke kallon bidiyo sun ga shigarsa. Wannan hanya aka kama. Kuma ku yi wa alƙalanmu addu'a. Allah ya sa su ma su riƙi gaskiya.
Amin.
A irin wannan.